Abin mamaki, manzan Allah ya yi magana sai a danna maganarsa, sai a ɗauko maganar da ake gani ita ta yi daɗi tukunna sai a bi ta. Yanzu dai ka ji abin da wannan bawan Allah ke cewa.
Muhammad bin Abdul Wahhab a Mukhtasar Siratul Nabi yake cewa abinda wannan Al-Husayn Al-Hasan yayi yafi abu wanda Allah ya fi so akan abin da shi mahaifin nashi yayi, Ali bin Abi Talib. Abinda Hussein yayi yafi abinda mahaifin shi yayi, Al-Hasan kai.
Cewa abin da al-Imamul Hassan yayi, Allah ya fi son abin da al-Imamul Hassan yayi sama da abin da Imam Ali alaihi salam yayi. To me dalilinka? Sai ya buɗe baki ya ce.
Ya ce domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaban mutum akan abin da yake akwai barna a cikin shi. Tunda annabi ya yabe shi cewa ya sauka daga mulki an haɗa al'umma, to wannan shine alheri.
Dalilinsa shine wai manzan Allah ya yabi aikin da al-Imamul Hassan yayi. To shin baka san manzan Allah ya yabi aikin da al-Imam Ali alaihi salam yayi bane? Idan baka sani ba sai mu ce koma zuwa daga cikin littattafanka. Je ka duba cikin Sunanul Kubra, za ka ga gunda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna minkum man yuqatil ala ta'wilihi, a cikin kunnan da akwai wanda zai yi yaƙi akan tawilin saukan Qur'ani, kama qataltu ala tanzilihi, kamar yadda ni kuma ne yaƙi akan saukan Qur'ani din, shi kuma zai yi yaƙi akan tawilin Qur'ani. Qala sai yake ce faqama Abubakar wa Umar faqala la, sai Abubakar da Umar suka tashi suna nufin ko su ne, sai manzo Allah ya ce a'a, lakinnahu, wadda zai yi wannan khasifun na'al, shine mai man facin takalmina, wa aliyun yakhsifu na'lahu, alhali Imam Ali lokacin yana facin takalmin manzon Allah. Hadisi na farko kenan wadda manzon Allah ya yabi yaƙin da Imam Ali yayi. Ko hadisi na biyu shine cewa me an karɓo daga Abu Ayyub al-Ansari kamar yadda ya zo a cikin me a cikin Mustadrak ala Sahihain juz'i na 3 shafi na 150, yana cewa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqulu li Ali ibn Abi Talib, yace naji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana ce ma Aliyu dan Abu Talib, tuqatilun nakithin, zaka yaki masu warware mubaya'a, wal qasidin, da azzalumai, wal marikin, da masu fita daga cikin addini, biturqat wan nahrawanat wa bishafat. Qala, sai Abu Ayyub al-Ansari yake ce, qala Abu Ayyub al-Ansari, sai Ayyub al-Ansari yace qultu, sai nace ya Rasulullah, ma aman tuqatil haula il aqwam, wayannan mutane da wa za su yi yaki? Qala ma Ali ibn Abi Talib, yace za su yaki Ali dan Abu Talib. Sai Hakim yake ce haza hadisun sahihul isnad wa lam yukharrijahu, yace wannan ingantaccen hadisi ne, Bukhari da Muslim ne kawai basu fitar ba. Ka ji yabon da manzon Allah ya faɗa akan Imam Ali in baka sani ba. To amma sai ya buge da cewa
Kenan na ce wanda shi Ali bin Abi Talib daga farko cewa sai yayi mulkin shine matsalar.
Ka ji wai Imam Ali na ce wanda ya yi daga farko akan sai ya yi mulki shine matsala. Wato Imam Ali alaihi salam ya nace don ya yi mulki. Wal iyazu billah. Yana da kyau ka sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Al-Hasan wal Husaini sayyida shababi ahlul janna wa abuhuma khairun minhuma. Duk da kasantuwan Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin aljanna, amma mahaifinsu ya fi su alkhairi. To da wani dalili zaka zo ka ce abin da Imam Hassan ya yi ya fi soyuwa a wurin Allah sama da abin da Imam Ali alaihi salam ya yi? Wannan wata irin ƙiyayya ce zuwa ga Imam Ali alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.